Sunana Haruna Shagon Amadi, na kai shekara 35 ina dambe.
Haka ne. Dawa dawa kai dambe?
Eh, na yi dambe da 'yan dambe da irin su Bahagon Mai Kuɗi, su Ɗan Asaban Rano kan Kada, su Kanwa Uwar Gami, su Ɗan Kazaure. Dambe da su Bahagon Idi, Bahagon Daga, Shagon Daga, duk irin waɗannan mun yi dambe da su da yawa.
Su Ɗan Gero su.
Ɗan Gero, su Ali Zuma.
Da duk kai dambe da su.
Su Umar Mugu.
Haka ne.
Su Sani Sangon, duk mun yi dambe da su.
A harkan ka ta dambe, wa da wa kake bi a bashi dambe, wa yake bin ka bashi?
Eh, dambe dama haka yake kamawa. Akwai wanda har muka bar dambe bai taɓa buge ni ba.
Kaman wa?
Eh, kawo irin su na Audu Kila, irin su Wuju Wuju, tunda muke da cikin su ba wanda ya taɓa buge ni. Amma Bahagon Mai Kuɗi ya buge ni, na buge shi. Dan Asabar Rauni na buge shi, bai buge ni ba. Kan Kada ya buge ni, na buge shi. Alizuma na buge, Alizuma ya buge ni. Cikin Sokoto ma na buge shi ni.
Nawa da nawa kuke da shi?
Alizuma 1-1 muke da shi.
Haka ne. To misali Jafaru Kura, kun yi dambe da shi?
Jafaru Kura mun yi dambe da shi.
Nawa da nawa?
Lokacin da ai ƙarfin shi bai kai bai dambe da mu. Daga baya ƙarfin shi ya kai yayi dambe da mu. Kisa biyu Jafaru ya min ne mai kisa guda. Muna 1-1 da shi, ya ƙara min guda. Dan ya buge ni Abuja, ya buge ni Zaria.
Haka ne.
Ni kuma na buge shi a Zaria.
Haka ne. To bayan shi fa, irin su Dan China fa?
Dan China iyayen gidanmu ne wa'annan.
Akwai dambe da shi ba?
Wa'annan ba mai dambe ba, sai dai mu riƙe masa kaya, iyayen gidanmu ne. Mamman Dan San Inna, Dan China iyayen gidanmu ne.
Haka ne. To misali kamar bayan su Ali Zuma, kun yi dambe da shi?
Ali Zuma mun yi dambe da shi.
Nawa da nawa kuke da dambe?
1-1 muke da shi. A Sokoto ya buge ni, a Sokoto na buge shi.
A Sokoto ya buge kamar karama a Sokoto.
Ni na fara buge shi ma.
To misali bayan shi fa?
Bayan shi akwai Ɗan Gero ai.
Eh, idan Gero ka ce ka faɗa ka ce kun yi 1-1 kuke da shi?
1-1, 2-1 muke da shi.
2-1 kuke da shi. Shi kai masa biyu ko shi ya maka?
Shi ya mun biyu.
Kai masa ɗaya.
Eh.
Haka ne. To misali a harkar damben nan yanzu akwai dambaye wanda zamu iya cewa dambe na matasa yanzu, zamu iya cewa ku a zamanin ku ya kake kallon damben zamanin ku da kuma damben yanzu?
Ai mun lokacin mu damben kishi muka yi. Ko a bamu wani abu ko ba a bamu wani abu, mu za mu yi ne dan kishi, muna son abin. Yanzu kuma ya kai ga wani matsayi, yaran yanzu tun daga wajen shiga an samu matsala ai. Kaga gidan dambe sai wajen ƙarfe 6, 6 da wani abu za a fara dambe. Ai kaga dambe ya tafi. Da ko tun ƙarfe 3 ake shiri, wasu na sallah, wasu ma ba sa sallah. Haka za a shirya a tun ƙarfe 3, ƙarfe 4 masu sallan ne za su tsaya ƙarfe 4 da an yi la'asar mu ta gidan dambe, ka dinga dambe kenan. Duk inda aka yi ƙarfe 6, to kai ka san dambe ya yi ƙarfin ka kai yaro, sai dai mai gidanka. Daga 6 abin da ya sama sai dai mai gidanka, ƙarfe 7 ko an tashi.
A damben da ka yi, akwai wani kisa da ka taɓa yi wanda ka tausaya, wanda ka kashe?
Kashe kashe ma da yawa, wasu ma na mance su.
Misali wanne damba, wanne kisa ne wanda kai wanda kake tausaya damben kisan har yanzu?
Ko Kaso Mai Kasa.
Ka taɓa bige shi?
Na taɓa buge shi.
Kai masa muguwar kisa?
Ne mai mugun kisa. Jafaru ma na buge Jafaru. Akwai Ɗan Digiri, shi ma na mai mugun kisa wanda na tausaya mai, Maiduguri ma can garin su.
Haka ne.
Eh, ko Kan Kada kanan Ladidi.
Tsakaninka da Kaso Mai Kasa nawa da nawa kuke?
Eh, Kaso Mai Kasa na yi mai kisa ya kai shida. Kisa ɗaya ya taɓa yi min.
Kaso Mai Kasa.
Eh.
A misali dambe Mai Kasa tana baka wahala?
Eh, dan bai Mai Kasa dan baya gaba ɗaya wahala ce yayi. Ba wani sauƙi a cikin shi. Nasara ne dai kawai in Allah ya ana cikin bugawa, wanda Allah ya ba sa'a zai iya buge wani.
Haka ne.
In lokacin da na buge shi bai zaton ma zan iya buge shi ba. Shi ma lokacin da ya buge ni bai zaton zai iya buge ni ba. Dan ba sa'a ne.
A lokacin damben ku akwai ɓangare uku ɗin nan, a ce Gurmaɗa, Jamus da Kudu?
Dama haka ake dambe, dama ɓangare uku ne. Da Gurmaɗa da Jamus da Kudawa, haka ake dambe dama tun farko, ɓangare uku ne.
Misali a lokacin ku ya kake kallon yanayin damben yanzu, a ce dambe ta koma damben abota, ba dambe tsakanin wanda saboda sun yi dambe sun
Ai da can sai kun yi dambe ma za ku yi abota da mutum. Dan a cikin irin haka nan Hassan Gidan ɗan Kande mun taɓa dambe da shi ai. Da sai kun yi dambe da mutum za ku yi abota da shi.
Shi Sani kun yi dambe da shi a lokacin wannan yana wani ɓangare, kana wani ɓangare?
A lokacin da arewa muke, camiya ake yi a lokacin nan. In baka san mutum ba za ku yi dambe da shi, sai daga baya in ka san shi sannan za ku shirya ku ci gaba da abota. Eh.
Misali yanzu dambe ta koma sana'a, da a lokacin ku ya kuke kallon dambe, yanayin samun kuɗin dambe da na yanzu?
Ko a lokacin dambe mu sana'a ce muka ɗauke shi. Eh, sana'a muka ɗauke shi ko lokacin da ɗan can da ake dambe. Tun duk sana'ar za ka samu wani abu ka taimakawa kanka, ka taimakawa iyayenka da 'yan uwanka, danginka, ai ya zama sana'a. Eh.
Misali yanzu 'yan dambe ana kallon sun fi ba da ƙarfi wajen shaye-shaye. Ya kake kallon yadda za a Magance shaye-shayen 'yan dambe a wannan lokaci?
Eh, shaye-shayen 'yan dambe kowa da irin nature ɗin da Allah ya yi mishi. Wani na shan ko 'yan damben da ai suna shaye-shaye, amma ba irin na yanzu ba. Tunda su suna cin abinci su ƙoshi, su ci nama su ƙoshi.
Me bambancin na yanzu da na da ɗin?
A bambanci da cin abincin da na da suke yi, na yanzu ba sa ci haka nan, suna barin kansu da yunwa har shaye-shayen yayi affecting ɗinsu. Duk mai shaye-shaye ba abinci ai dole ne affecting ɗinka ya ɓata ma jiki gaba ɗaya.
Haka ne.
Eh, na da ko sun hi ƙoshi, su sha hura, su ci nama. Ƙarfin su ma da na yanzu ai ba ɗaya ba ne.
Haka ne. To misali, ya kuke kallon to yanda za a kawo a wannan lokacin, wace hanya kuke ganin za a bi wajen a ga an kawo ci gaban damben sama da yanzu?
Ci gaban dambe, in ba wani ƙungiya za a samu wanda za a buɗe ba, in dai ɗan dambe na shaye-shaye a aje shi gehe, ka aje da shi wani waje, ka yi amfani da shi a cikin gidan dambe, shine kawai zai kawo 'yan damben su ja baya su daina shaye-shaye. Amma in ba haka ba, in ka hana yaro ma shaye-shaye nan, zai iya zuwa ya ɓoye wani anguwa ya sha, baka sani ba. Sai dai addu'a kawai, Allah ya kare mu.